Akwai wa'azi mai yawa, wa'azi mai girma ga irin waɗanda suke aikata wannan aikin, wanda na tabbatar da cewa wannan misalin da na bayar kuna da misalai daban-daban waɗanda ma suka fi shi. Irin yadda wasu mataye suka shiga cikin bala'i tun a nan duniya gabanin gobe kiyama. Tun a nan duniya Allah ya fara nuna musu sakamakon abin da suka nema, to ina ga gobe kiyama. Kun san misalai irin waɗannan mataye. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara kuma halayenmu. Yana daga cikin cutar wadda matayen ke yi ma mazaizai a kowane lokaci, shine ƙoƙarin jayayya da su a cikin lamarin gudanar da gida ga baki ɗaya. Wasu daga cikin matayen ma za su je wajen bokaye ko garin neman magunguna a bata ta mallake mijinta ta riƙa juya shi yadda ta ga dama. Babu shakka duk matar da ta aikata haka to a gobe kiyama Allah zai riƙa jujjuya ta a cikin wuta. Mala'iku za su riƙa mata azaba kamar yadda suka ga dama yi mata. Za ta haɗu da ƙasƙanci a gobe kiyama. Kuma wallahi yana da wahala ta ƙare da duniya lafiya. Yana da wahala Allah bai wulaƙantar da ita ba. Abinda aka sani, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, haka alqur'ani ya faɗi. Mazaje su ne suke tsaye, su ne maga'isa ga mata. Namiji shine shugaba kuma shine limami ga gidan shi. Allah ya bashi wannan girman kuma ya bashi wannan matsayin. Idan kika ce za ki jayayya da shi a ciki, to kina ƙoƙari ne ki yi jayayya da shari'ar Allah. Sa'annan ga kuma barna ma ta zuwa wajen bokaye, wanda babu shakka zuwa wurin bokaye ba ƙaramin laifi ba ne. Zuwa wajen bokaye ba ƙaramar musiba ba ce ga mace. Akwai misalin wata mata wadda a nan cikin Najeriya wannan abin ya faru. Wai abin da ake nema, wane kada ya koma ganin wata mace, kada ya koma ganin sha'awa ko kyawun wata mace a doron ƙasa. Aka je sai an samu kabari na jinjiri, ƙaramin yaro. Idan an samu kabari na jariri, sai a tsaga cikin shi. Idan an tsaga ciki sai a zuba wasu layu a ciki. Sa'annan sai a sa ga bakin shi wata laya, sai a ƙulle ta haka ga bakin shi. Sa'annan a mayar da shi a turbuɗe shi. Idan aka aikata haka to shi kenan bai koma ganin wata mace da kima sai ita. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ta aikata haka, daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya jarabce ta da hauka. Da kanta take ba da labarin abin da ta yi. Aka koje aka bincika, sai gashi an tarar da kabari na jinjiri. Waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki kan ire-irensu ne yake muna arziki, kan ire-irensu ne yake sauko muna ruwa. Bihim turzaquna wa bihim turhamuna wa bihim tumtaruna. Don su ne Allah Maɗaukakin sarki ke zubo muna da rahama, ya zubo muna da ruwan sama, ya zubo muna da albarka, ya zubo muna da tausayin shi. To irin wannan jinjirin ne aka zo cikin dare aka tsaga cikin shi, aka ɗora laya a ciki. Ita ma kanta akwai wata abinda take so ta jawo hankalin shi, ya bar ganin sha'awar matar shi kwata-kwata, ya kasance yana kallon matar shi kamar baƙin kumarci. Wannan matar ta je wajen boka aka shirya mata, aka ce mata sai an yanke 'ya'yan jarirai guda uku, sa'annan a nemi tsoho makahu a yanka shi. To idan aka aikata haka, aka ɗibi jini, aka yi wani rubutun layu da shi, aka ɗibi gashin kai na wannan jinjirin da kuma na wannan tsohon, aka game su guri ɗaya, aka zuba wasu turarurruka na aljanu, aka ƙulle a cikin layar.
Sa'annan aka ɗauke su, aka yi gina, aka aza jarirai guda biyu, sannan sai a ɗora layar, a ɗora jariri na uku, a rufe, sai a koma gefe ɗaya a gina wani ƙabari, sa'annan a zuba gawar wannan tsofan. Da an yi haka bai koma ganin ƙimar matashi kwata-kwata har duniya ta tashi. Ita ma garin kama jinjir jariran yaran a lokacin ne asirinta ya tono. Ko da aka zo ga jarirai guda biyu har ta riga ya ta samu. Bugu da ƙari an samu irin wannan, wasu samari ne a wuraren jihar Bauchi sun sauko daga cikin irin wannan keke napep agwagwa da buje ko? Sun zo sai aka gansu riƙe da jikka gudan ƙatanya haka. Sai aka ɗauka to fa ana zaton kada ya zan 'yan Boko Haram ne. Aka ce su buɗe jikkar a ga abin da ke ciki, domin ana kallon su baƙin mutane kuma waɗanda ba a yarda da su ba. Aka matsa musu suka nace ba za su buɗe ba. To nace wasu ta sa mutane suka ce to lalle ko mu ko ba za mu ƙyale ku ba, ko da ƙarfi ne sai kun buɗe. Nan suka wurgar da jikka suka ruga, mutane suka bi su aka kamo. Ko da aka buɗe jikkar nan, babu abin da ke ciki face gabbai na mataye. An yanke nonon mace, an yanke ainihin gabanta, an yanke nan, duka ɓangarorin jiki na mataye su ne ke ciki. Sa'annan ko sati ba a yi ba a jihar Legas, wasu mata guda biyu an tsince su, su ma kansu an ciccire wasu ɓangarora na jikinsu, za a je a yi tsafi, duka dai domin a mallake mijin. Ya zan duk yadda ta ga dama da shi tana iya juya shi. Idan ta ce mishi sama ƙasa ce, zai ce lalle haka ne. Idan ta ce mishi kare rago ne, zai ce lalle haka ne, bai iya mata musu. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, akwai ire-iren waɗannan masu yawa. Mace ce aka ce ta je ta samo gawayi wannan domin a yi tawada da shi, taddawa wadda ake rubutu da ita. Sai dai gawayin za ta samo shi ne a gidan da aka yi gobara, domin a san cewa taddawar ba ta aiki alkhairi bace, taddawa ce ta aiki na bala'i. Duka dai garin a janyo hankalin namiji a mayar da shi zuwa ga wata mace. Saboda me? Saboda yana da dukiya, ana so a zo a ci dukiyar. Ƙoƙarin samun jin daɗin duniya ya runtsa idanun da yawa daga cikin mutane, musamman mataye waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa an leƙa da shi wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. To irin waɗannan matayen ga sunan dubu kan dubu, neman samun miji mai dukiya, kokowa da competition na samun miji mai mulki ya ɗauki hankalinsu, har sai kwatsam kin waye gari kin ji ki a cikin kabarinki. Ko da kika lalabawa haka, ki ji ba fa a cikin ɗaki ne kike kwance ba, wannan wani guri ne na daban. Ki duba sama haka, ki ga kara ne da itace waɗanda aka gitta. Ki waiwaya wannan gefen, nan take fa ki tabbatar da cewa cikin kabari ne. Daga nan ne kabarin zai matse ki, sai a wazar dama ta haɗe da awazar hagu, wanda wannan matsar babu shakka ko wanda ya aiki nagari sai ya shata.